Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku sojoji sashi na biyu ta rundunar Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar ƙungiyar maharba ta jihar Yobe sun kama mutane biyar da ake zargi da garkuwa da mutane yayin wani samame sintiri a ƙauyen Jekalari da ke ƙaramar hukumar Fune a jihar Yobe. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Samamen, wanda sojojin bataliya ta 233 da ke aiki a sansanin sojin Damaturu suka gudanar a ranar 23 ga watan Yuli na 2026, ya biyo bayan bayanai na sirri ingantattu game da ayyukan mutane da ake zargi da alaƙa da laifuka a yankin. Sojojin sun kwato bindigogi nau'in AK-47 guda uku ƙirar gida da bindigar pistol guda ɗaya ƙirar gida, harsashai iri-iri da kuma wayoyin hannu guda huɗu da ake zargi suna da alaƙa da ayyukan laifuka waɗanda aka kama. Cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, mai magana da yawun rundunar sojin na wucin gadi na hedikwatar haɗin gwiwa Arewa ta Gabas, Operation Haɗin Kai, Kaftin Muhammad Goni, ya ce waɗanda ake zargi suna tsare a hannun sojoji domin ci gaba da bincike. A hali yanzu waɗanda ake zargi suna hannun sojoji tare da kayayyakin da aka kwato domin ci gaba da bincike domin tabbatar da sa hannunsu a aikin garkuwa da mutane da sauran laifuka masu alaka, in ji Goni. Rundunar sojoji ta ce samamen na ɗaya na daga cikin kaddarori da aka yi na hana ƙungiyoyin masu laifuka sakewa ko gudanar da ayyukansu a faɗin arewa maso gabas. Rundunar Operation Haɗin Kai ta kasance sayayya wajen sadaukar da kanta don hana 'yan ta'adda da sauran masu laifuka damar yin abin da suka ga dama a faɗin arewa maso gabas ta hanyar ci gaba da gudanar da samamen sintiri, in ji sanarwar. Haka zalika, sojoji sun ƙarfafa wa mazaunan yankin gwiwa da su kasance masu sa ido da kuma taimakawa hukumomin tsaro da bayyana sirri da za su iya taimakawa wajen hana ayyukan laifuka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.